Da cutar fata ta ƙunar rana, wato melasma, ko kuma na ce sunburn in ji Hausawa, na san da ciwo kuma da gajiya, barin ma neman ingantattun maganin da zai cire shi baki ɗaya. A cikin wannan bidiyon za mu bayyana dabaru da suka fi dacewa, kayan shafe-shafe masu mahimmanci da sinadarai don magance ciwon melasma, wato sunburn. Barka da warhaka, barka da dawowa, kuma idan kun kasance sababbi a nan, marabanku da zuwa shirinmu na hira da Pharmacist Fatima na ƙarshen mako. A cikin wannan bidiyon za mu ba da shawarwari ƙwararru, kuma za mu tattauna akan yadda za ku magance cutar sanƙarau ta fata, wato melasma, wanda aka fi sani da ƙunar rana, wato sunburn. Don haka bari mu fara. Wai shin menene shi wannan melasma ɗin? Tabbas a matsayin mai fata mai launi, melanocytes ɗinmu na da girma sosai, ba kamar na Turawa ba. Melanocytes su ne cells ɗin da ke ƙarƙashin fatar mu waɗanda ke samar da melanin. Shi melanin shi ne yake ba mu kalar mu mai duhu. Melanocytes ɗinmu suna da sauƙin jangwalowa. Da zarar an samu abin da zai jangwalo melanocytes ɗinmu su fara haifar da melanin, to melasma za ta ankara akan fatar mu. Melasma sau da yawa ana haifar da shi ta hanyar tsawaita haɗuwar rana da fatar mu. Lokacin da UV, wato hasken da ke zuwa daga rana, ta bugi fatar mu, melanocytes ɗinmu za su samar da melanin da yawa. A hankali melanin ɗinmu yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, zai zo samar fatar mu, a lokacin zai haifar da hyperpigmentation. Fatar mu ba kamar fatar Turawa ba ce, wanda su kafin a iya jangwalo melanocytes ɗinsu ya fidda melanin da yawa har ya haifar da melasma yana daɗewa. Shi yasa a wannan bidiyon ɗin zan faɗa muku irin kalar sinadarai da kayan shafe-shafen da ya dace ku saya. Ba kowane kayan Turawa bane ba ya dace da fatar mu. Bari mu ci gaba zuwa yadda za ku iya gane cewar kuna da melasma. Duka yana farawa ne da ɗan ƙananan tabo kamar freckles, wanda shine farkon alamar cewa kuna da ƙunar rana. Kada ku yi tunanin abin gayu ne, shaida ce ta melasma. Na san kuna tunanin ta yaya mutum zai iya samun wannan melasma ɗin? To akwai manyan hanyoyi guda uku don samun ciwon melasma. Na farko shine ƙwayoyin halitta. Idan iyayenku mata ko aunties, yayyi da ƙannen iyayenku mata suna da ciwon melasma a fatarsu, to akwai yiwuwar kamuwa da cutar melasma. Don haka ku kula da fatar jikinku tare da yin amfani da man kare ƙunar rana, wato sunscreen. Na biyu shine wuce gona da irin hasken rana. Wannan yana faruwa ne a zahiri saboda rashin amfani da sunscreen, ko kuma wataƙila kuna rayuwa a cikin ƙasa mai zafi da hasken rana sosai. To ana iya samun ciwon melasma ta hakan shi ma. Na uku shine estrogen, wannan na ‘yan uwana ne mata. Masu juna biyu ko kin shiga menopause, wato kin kai shekaru 45 zuwa sama, ko kuma wataƙila kina kan maganin gyara hormones ɗinki, ko kina kan maganin hana haihuwa. To yanzu da wannan bayanin na tabbata za ku gane cewar kuna da melasma ko kuma ba ku da shi. Tare da tsarin da ya dace da kayan shafe-shafe masu inganci, za ku iya magance wannan melasma ɗin yadda ya kamata. Za ku iya sarrafa shi akan kada ya fito muku, ko kuma rage girmansa, ko ma ya ɓace baki ɗaya. Shawara ta farko: kare fatar jikinku daga hasken rana mai cutarwa. Da farko dai, kasancewa kuna cikin gida ba zai kare ku daga waɗannan haskoki na UV masu cutarwa ba. Idan har labulenku a buɗe suke, to tabbas akwai hasken rana da ke shigowa ta waɗannan tagogin. Kuna buƙatar shafa sunscreen, wato SPF 30 zuwa sama, domin kare fatar ku ko da a cikin gida kuke. Ku tuna, rigakafi shine daidai. Wata hanyar da za ku bi ku kare fatar ku a lokacin da kuke waje shine tabbatar da cewar kun sanya gilashin rana. Ku yarda da ni, wannan yana da matuƙar mahimmanci. Idan zai yiwu ma, Ku yi ƙoƙarin samun irin tabaran nan manya waɗanda za su rufe muku har kumatunku. Tabbas. Sai kuma shafa sunscreen da ƙara shafa shi duk bayan awa 2 ko 3 na da matuƙar muhimmanci. Ni kam ban san sau nawa zan faɗi wannan ba, amma shi ne mataki mafi mahimmanci don magance cutar melasma da hana ta. Kuna iya saka hannun jari a cikin sunstick, sun shahara sosai a yanzu kuma suna taimakawa sosai. Ko da kuna da aiki mai tarin yawa ko kuma aiki akan shafukan da ya zamanto kuna cikin rana, sunstick za su taimaka muku sosai domin ƙanana ne kuma zurf za su shige cikin aljihunku. Zan danganta wasu shafukan shaguna da za ku iya samun sunstick ku saya a nan Najeriya. Na gaba kuma, yana da mahimmanci ka san irin sinadarai, wato ingredients, da kayan shafe-shafen da za a yi amfani da su waɗanda za su taimaka wajen harin hyperpigmentation. A lokacin da kake siyan kayan shafe-shafe daga kanti, abu na farko da ya kamata ka yi shine ka duba laƙabin jikin wannan sabulun ko man. Ka tabbatar da cewa ka san abin da kake shafawa kuma ko ya dace da fatarka. Ku juya zuwa laƙabin nan, wato label, ku duba sinadarai kamar hydroquinone. Wato ni dai ba babban mai son hydroquinone ba ce, kuma ba zan ce sinadari mara kyau ba ne. Kawai dai zan ce a lokacin da za ku yi amfani da hydroquinone, ku tabbatar da cewar kana ƙarƙashin kulawar likitan fata ko esthetician, kuma ba na ba da shawarar amfani da shi na lokaci mai tsawo. Wani sinadarin shine retinol. Retinol shi ma yana da ban mamaki don maganin melasma. Suna hanzarta jujjuyawar halittar fata, suna fitar da fata da ke sama mara kyau da kuma rage haɓaka pigmentation. Idan za ku fara amfani da retinol, ku tabbatar kun fara da kashi ƙarami, sannan a hankali a hankali sai ku ƙara ku maida shi babba. Sannan alpha arbutin a kashi na biyu. Shi ya samo asali ne daga hydroquinone, kuma na fi son alpha arbutin akan hydroquinone. Sai tranexamic acid na shafawa a jiki. Don Allah kada ku yi amfani da tranexamic acid tablet wanda ake sha ba tare da kulawar likitan ku ba. Na dai faɗa muku. Ehe. Vitamin C. Idan aka zo ga vitamin C, akwai nau'o'in vitamin C kala-kala. Akwai sodium ko magnesium ascorbate phosphate, ethyl ascorbic acid da tetrahexyldecyl ascorbate, wanda na fi so. Tabbas. Ina amfani da wannan a cikin kayan shafe-shafen Nafac Skincare vitamin C. Ascorbic acid shine wanda ba zan ba da shawarar cewar fata mai launi irin tamu ta 'yan Afirka da Asia su yi amfani da ba. Abin takaicin shine wannan samfurin vitamin C na ascorbic acid ya fi shahara sosai, musamman a nan Najeriya. Kada ku damu, za mu tattauna akan vitamin C a cikin wani bidiyon da nau'o'insu. Sai vitamin E. Wannan sanannen sinadari ne, a bayyane yake, yana cikin kowane kayan shafe-shafe, kuma yana da kyau ga melasma, amma fa amfani da shi shi kaɗai ba zai magance maka melasma ba. Koren shayi, wato green tea, da aloe vera suna ƙunshe da antioxidant, yana sanyaya fata shi ma a wajen melasma. Akwai kuma niacinamide. Don Allah kada ku yi amfani da niacinamide kashi 10. Akwai su da yawa. Zan ba ku shawarar da ku yi amfani da niacinamide wanda yake kashi 5 ko ƙasa, irin namu na B3 B5 Balancing Hydrating Serum. Kojic acid ko kuma kojic dipalmitate. Wato ni kam zan ba da shawarar kojic dipalmitate akan kojic acid, saboda shi kojic acid zai iya yi wa fata raɗaɗi, musamman idan an tsara shi ba daidai ba. Kojic dipalmitate kuma yana da mai mai narkewa wanda ke ba shi ikon shiga fatar mu a sanyaye ba tare da jangwalo melanocytes ɗinmu ba. Waɗannan sinadaran suna taimakawa wajen haskaka duhun fata da cire melasma. Ku yi amfani da sinadaran maganin melasma akai-akai don ganin sakamako, kuma kar ku manta da yin haƙuri, saboda melasma yana ɗaukar lokaci kafin ya shuɗe. Kada ku bari a yaudare ku.
Game da sinadaran nan, na fi son amfani da kayan shafe-shafen masu sinadarai 5 zuwa 8 a mai ɗaya ko serum, ba wai kowanne guda ɗai-ɗai ba, sai ka ga mutum ya ƙare da kayan shafe-shafe 10 samfarori daban-daban. A matsayinku na sabon shiga, za ku iya gwada Alpha Arbutin na kashi 2 na The Ordinary, Inkey List Tranexamic Acid ko kuma Discoloration Serum na Good Molecules. Zan bar bayani a ƙasa. Duk da haka, idan kuna son haɓakawa domin samun sakamako babba, za ku iya haɓakawa zuwa amfani da package ɗinmu mai ɗauke da Nafac Restorative Night Cream, Depigment Cream da Vitamin C a kan 37,000, ₦37,000, ko kuma ku yi amfani da Nafax Advanced Skin Renewing Night Cream, B3 B5 Balancing Hydrating Serum da kuma Vitamin C Serum ɗinmu a kan ₦39,000. Domin sayan wannan kayan shafe-shafen, za ku iya garzayawa zuwa DM ɗinmu na Nafac Skincare ko kuma WhatsApp. Zan bar duk wani bayanin yadda za ku iya saya a cikin description ɗinmu. Sai a bi shi da man shafawa mai kitse-kitse da armashi kamar CeraVe Moisturizing Cream ko kuma Nafac Revive Tetrapeptide Moisturizer idan kana da busasshiyar fata. Idan kuma kana da fata mai maiƙo, kana iya amfani da Replenish Balm ɗinmu, ba shi da nauyi, ga damshi. Ku tabbatar da kuna shan ruwa mai yawa, ku ci gaba da cin abinci mai kyau daidai gwargwado, kuma ku guji yawan shiga rana. Kafin na rufe wannan bidiyo ɗin, ku tabbatar da cewar koyaushe kun tuntuɓi ƙwararrun da suka san kan fata kafin ku fara kowane sabon tsarin kula da fatar ku. Za mu iya ba ku shawarwari keɓaɓɓu dangane da buƙatunku na musamman. Na gode sosai. Kar ku manta da ku yi liking, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanarwar mun loda bidiyo ɗinmu. Mun gode.